Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnal Ashik, wallafar Amira Adam.
Shirin Labarina shiri ne da ku masu kallon mu kuke turo mana da labarurrukan abubuwan da suka shafi rayuwarku mai daɗi ko akasin haka, tare da neman shawarar 'yan uwa masu bibiyar shirin. Ku dai ku kasance da Zainab Mai Agogo a tashar White Blood Multimedia da ke YouTube channel a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. White Blood Multimedia, madubin gaskiya.
Kwanan su biyu da dawowa, Kabiru ya karasa cikin falon ya miƙa wa Dadi wata farar takarda. A cewar Kabiru, Dr. Musin ne ya kawo masa don ya kira wayar Dadi amma ta daina shiga. Dadi ya karɓa, Kabiru ya juya ya fice, don har lokacin jikinsa a naɗe yake, saboda baya son ko kaɗan wani ya fahimci halin da yake ciki. Buɗe takardar ya yi cikin mamaki yana faɗin, "Ni fa kaina ya fara ƙullewa, ya za a yi a ce min Dr. Musin ya riƙa zuwa nema na bayan ya san da tafiyar mu?" Dadi ya ƙarasa maganar yana buɗe letar hannunsa. A fili ya fara karantawa, Momi na sauraron sa, don ita kanta komai ya fara kwance mata. Takardar ta ƙunshi ban haƙuri da doctor yake yi ga Dadi akan ya nemar wa Raihan wani likitan saboda rashin ƙwarin jiki da baya samu. Daga ƙarshe ya ƙare maganar da cewa ya yi ta kiran wayarsa baya samun sa. Momi ce ta riga Dadi maganar cewa tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari, domin lamarin akwai rikitarwa. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ni kaina al'amuran sun fara sha min kai." Sun jima a wurin suna tattaunawa. Da ƙarshe Dadi ya yanke shawarar zuwa ya samu Dr. Musin ɗin har ofis ɗinsa. Bayan wasu kwanaki, Raihan ce shirye tsaf cikin doguwar riga. Kayan ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Hannunta ɗauke da jakar makaranta don tun dawowarsu daga Indiya suka shiga first semester na level 3, sai dai bata samu ta halarci makarantar ba. Da kanta ta ƙarasa wurin parking space ta ɗauki motarta, sai ta je bakin gate ta fara zabga horn. Da sauri Kabiru ya ƙaraso, jiki na rawa ya buɗe mata ƙofa. Da gudun gaske ta fice daga gidan ta wuce, sauti na tashi a cikin motar. Fuskar ta ɗauke da ƙaton glass baƙi. A kan titin shigar ta gate ɗin makarantar su, bisa tsautsayi motar ta suka yi taho mu gama da ta wani matashin saurayi wanda ke kan babur ɗin lifan. Sai dai Allah ya rufe asiri, ba wata buguwa suka yi mai ƙarfi ba. A zafafin Raihan ta fito daga motar cikin masifa tana faɗin, "Kai wani irin mutum ne da baka lura da gabanka?" Muryar ta ce ta makale sakamakon tozali da ta yi da kyakkyawar fuskarsa. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke wacce ta dawo da saurayin daga tunanin da ya faɗa na firgicin abin da ya faru. Bai tanka mata ba, ya fara ƙoƙarin saukowa domin ya ɗauko wayarsa da ta faɗa a can gefe. Da sauri Raihan ta tsugunna ta ɗauko masa tare da sa gefen mayafinta ta goge masa. Tana shirin miƙa masa ta riski muryarsa na faɗin, "Na gode." Yayi maganar yana karɓar wayarsa. Har zai tada mashin ɗinsa ta farta, "Ka yi haƙuri kaji." Raihan ta samu kanta da furta waɗannan kalaman. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Babu damuwa." Raihan ta gyara tsayuwarta tana limshe ido sakamakon jin yadda muryarsa take rikita ta. Tunda take bai taɓa tsintar kanta a cikin wannan yanayin ba. Mutane da dama sun nuna soyayyarsa a gare ta, amma babu wanda ya taɓa yi mata balle ta ji wani abu daga gare shi. Tana tsaka da tunaninta ta tsinkaye shi ya kunna mashin ɗin yayi gaba abinsa. Firgigit ta ɗaura idanuwanta akan katafaren gate ɗin makarantarsu, tana nan tsaye har ta ga shigewarsa ciki. Hannunta ta sa ta dafe gefen ƙirjinta yayin da ta ji zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Tana nan tsaye cikin duniyar tunani, ƙarar hon ɗin motar da ke bayanta ta dawo da ita daga duniyar tunani. Kamar wacce aka zare wa laka a jiki, haka Raihan ta fara takawa a hankali ta buɗe motarta. Tana shiga ta bata wuta da ƙarfin gaske. Duk yadda ta so ta cimma matashin nan, sai dai kamar an yi ruwa an ɗauke. Haka ta neme shi ta rasa sama ko ƙasa. Daga gefen hall ɗin da suke da lecture ta yi parking ɗin motarta, a kasalance ta zuro ƙafarta ta fara takawa kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ɗaga kanta ta yi tana waige-waige, har lokacin bata cire rai da tsammanin ganinsa ba. A haka har ta ƙarasa bakin hall ɗin, tana tafe tana saƙa da warwara. Zuwanta ke da wuya 'yan department ɗinsu suka fara yi mata ta'aziyya sakamakon mafi yawa daga cikinsu ba su halarci gidansu ba. Raihan yaƙe ta riƙa yi musu, amma sam hankalinta baya wurinsu. Tana nan tsaye Intisar ta ƙaraso sanye da kofi ɗin hijab, kalarsa ba ƙaramin karɓar ta yayi ba. Ta baya ta rungumo Raihan tana faɗin, "Oyoyo bestie." Hararar wasa Raihan ta yi mata tana faɗin, "To ƙarasa nike huta kin ji?" Hannuwa biyu Intisar ta saka a daidai kunnuwanta tana cewa, Tuba nake yi, idan na karya ki ina kuma zan kama. Gaba ɗaya suka saka dariya tare da rankayawa cikin block ɗin sakamakon zuwan malamin da zai yi musu lectures. Mr. Samuel shine lecturer da yake ɗaukar su oral English. Ɗalibai na ƙaunarsa sosai kasancewar ya iya koyarwa. Yana shiga ɗalibai suka yi tsit, saboda a dokarsa matuƙar kuna surutu nan take zai yi test akan topic ɗin da zai koyar a ranar, kuma matuƙar ya ɗauka yana amfani da shi. Tun shigowarsa Raihan ta kafe shi da ido, lokaci ɗaya ta ji ta kwaɗaita da shi. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa tana son aiwatar da manufarta a kansa, rintsa idonta ke da wuya. Fuskar matashin saurayin nan ya faɗo mata a ƙwayar idonta, ganin halin da take ciki ne yasa Intisar murmusawa, don ta fahimci abin da Raihan take buƙata game da Mr. Samuel. A hankali ta ɗan zunguro ta tana cewa, "Wai yau lafiya kuwa? Samuel yana lecture amma na ganki wani iri." Muryar Raihan a raunace ta ce, "Ya tafi da zuciyata ne." Wata irin faduwar gaba Mugaza ta ji sakamakon jin maganar Raihan. Cikin ƙarfin hali ta wurga mata tambaya, "Wa kenan?" Raihan ta manta shaf malami na ajin, ta kwantar da kanta akan desk, muryar na ci gaba da rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "Kallo ɗaya yayi min amma ya tafi da rayuwata. Jinsa nake yi a ƙarƙashin zuciyata yanda dukan bugun numfashi fuskarsa na walƙiya a fuskata. Sai dai kash." Da sauri Intisar ta katse ta da faɗin, "Wane ne shi? Ɗan gidan uban wane ne?" Ta yi wannan tambayar don so take yi ta ji daga bakin Raihan ɗin, duk da zafin zuciyar take ji a kanta. Alwashi ta ci muddin Raihan ta furta waɗannan kalaman akan babban masoyinta Huzaifa, za ta nuna mata iyakarta, don ta gwammaci ta halaka ta, idan ya so ita ma sa bar bauta su halaka ta kowa ya rasa. Raihan ta katse wa Intisar tare da cewar wani matashin saurayi ne, da alama shi ba kowa ba ne. Nan take Raihan ta zayyane wa Intisar abin da ya faru tsakaninta da wannan saurayin. Yanda Intisar take munna sai ka rantse da Allah ita ce mai saurayin. Raihan na shirin yin magana Dr. Samuel ya hango su suna surutu. Da hannu ya nuno su yana kiransu. Raihan koge zau bata yi ba, haka ta miƙe ta nufa wurinsa. Intisar ce take tafe jiki a sanyaye kamar mutuniyar kirki. Raihan tun bata ƙarasa wurinsa ba ya ce mata su fita. Madadin ta yi takaici sai kawai ta bushe da dariya har sai ta bawa sauran ɗaliban mamaki. Tana fita Intisar ta bi bayanta suka zauna a dandamalin jikin block ɗin. Raihan na zaune ta rintsa idanuwanta, nan take fuskar saurayin ta ci gaba da dawo mata. A fusace ta furzar da iska mai zafi, lokaci ɗaya faratan hannuwanta suka fara sauya launi daga farare zuwa jajawur. Daga cikin lecture hall ɗin Dr. Samuel ne ya fara jin wata irin juwa na neman ɗaukarsa. Cikinsa ya fara murɗa masa. Haka kawai ya ji kamar ana fusgar hanjin cikinsa, tun yana iya daurewa har ya zage ya ƙwalla wata irin ƙara cikin fitar hayyaci. Raihan na daga waje ta bushe da wata irin dariya, nan take hannuwanta suka fara dawowa daidai. Intisar ta dube ta cikin tsoron ƙarya ta ce, "Me yake faruwa ne, Raihan?" Raihan bata kula ta ba, ta sauke idonta akan wani narkeken jangwala gwada. Kamar tsuntsuwa tana tsaye ta cafe shi a haukace ta kai wa kansa cizo. A daidai lokacin ɗaliban cikin block ɗin suka fito da gudu sakamakon aman jinin da Dr. Samuel yake yi. Maza daga cikin 'yan department ɗin suka kama shi, wasu suka wuce wurin hukumar makaranta domin a sanar da abin da yake faruwa. Charko-charko sauran ɗaliban suka yi. Duk da sun san Raihan na da aljanu, amma ba su taɓa tsammanin za su ga tana gididdiba ƙadangare gida biyu ba. Wani irin huci ta fara yi mai ban tsoro haɗi da gurnani. Tana yi tana tunkarar su, ganin haka yasa ɗalibai kowa ya fara yin ta kansa, wasu kuma suka ciro waya suna ta yi mata bidiyo daga nesa. Intisar ma wurin ɗaliban ta koma tana nuna tsoronta. Don dukkan wani abu da za a zarge ta tana ƙoƙarin kiyaye shi. Kafin wani lokaci tuni malaman makarantar suka zo da motar makaranta aka ɗauki Dr. Samuel, sai dai tun kafin su je asibiti rai yayi halinsa, amma ba su yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka kai shi asibitin don tabbatar da hakan daga bakin likitoci. Raihan na tunkarar su ta fara fige ɗan kwalin kanta. Hannu biyu ta sa ta barka doguwar rigar jikinta, don ma Allah ya sa akwai t-shirt a jikinta. Kasancewar rigar na da santsi, nan take ta zuge ta faɗi ƙasa. Raihan daga ita sai ƙaramar riga da gajeren wando, ko cinyarta bai ƙarasa rufewa ba. Wasu daga cikin securities ɗin makarantar ne suka tunkari wurinta da niyyar kama ta don su killace ta, saboda suna gudun yi wa kanta tsiraici a cikin jama'a. Ɗaya wanda ya kasance a kan gaba ya fi ɗayan ƙwari, don na bayan yana da 'yan shekaru zai iya haihuwar Raihan ɗin. Suna gab da ƙarasawa wurinta ta buga tsalle haɗi da wani kukan kura, ta cafko kansa ta kafa masa haƙora a kunnensa. Kamar yadda kura take yagar nama, haka Raihan ta yage masa kunne guda ɗaya.
Tana ɗagowa ta wurgar da fatar kunnen a ƙasa, ta dubi saitin idonsa tana shirin kai haƙoranta. Dattijan securitin ya kai mata ƙafa a ƙirji cikin shammata. A can gefe ta faɗi kafin ta miƙe ya sungumi matashin securitin da yake cikin wani yanayi ya zuba da gudu. Dan tana yage kunnensa nan take ya sume. Raihan kallon mutanen wurin ta riƙa yi a haukace tana shinshine-shinshine kamar sabuwar mayyar da ta yi tozali da jariri. Duk girman makarantar an rasa wanda zai shawo kanta balle a samu a kai ta gida. Gaba ɗaya ɗalibai taruwa suka yi, kowa da abin da yake furtawa. Wasu ma tuni suka ɗora ayar tambaya a kanta game da mutuwar Dr. Samuel. Tafiya yake da kafafuwansa cikin nutsuwa, daga nesa ya hango cincirin da mutane. Wata zuciyar har ta raya masa ya je ya ga abin da yake faruwa, don tun da ya ga wannan yawan jama'ar ya san ba na lafiya ba ne. Sai dai ɗaya zuciyar ta gargaɗe shi akan ya yi tafiyarsa saboda yana da wurin zuwa. Har ya ɗauko mashin ɗinsa daga wurin masu gadi, kasancewar dama wurin wani malami ya zo kuma bai same shi ba. Yana gab da wucewa ta hanyar ya ji wani matashi yana faɗin, "Ka san Allah, surar yarinyar ba ƙaramin tafiya ta yi da ni ba, banda ina tsoron wannan ciwon nata, ai soyayya zan kulla da ita domin kawai na ɗebi ganima." Na gefen hagunsa ya guntun tsaki ya ce, "A haka za ka ƙare, kullum mata ne a gabanka. Ni wallahi tausayi take bani, dubi yadda aka zagaye ta ana kallo. Kai, gaskiya ciwon iskoki bai yi ba. Yanzu da tana cikin hayyacinta yaushe za a ƙare mata kallo haka? Ni wallahi duk ji nake yi babu daɗi. Yanzu da ƙanwata ce fa haka za ta yi ko? Gaskiya lamarin akwai tausayawa. Tunda take aljanu ba taɓa yin irin wannan ba." Alamin yana niyyar wucewa ya ji san ba zai iya ba. Dan maganar saurayin nan na ƙarshe ta taɓa zuciyarsa. A gefensu ya kafe mashin ɗinsa, mai maganar yana ganin sa ya jinjina hannu cikin girmamawa yana faɗin, "Allah ya taimaki babban ƙwaro." Murmushi ya yi musu ya ce, "Hamza, wai dama ku ne a nan?" Tun bai ƙarasa maganar ba suka zayyane masa dukkan abin da yake faruwa. Kafe mashin ɗinsa ya yi ya miƙa wa Hamza makullin, a hankali ya fara kutsawa don ganin halin da yarinyar take ciki. Da mamaki ya riƙa binta da kallo don ya gane kamar ya san inda ya taɓa ganin fuskarta. Amma ya manta sakamakon fuskarta da ta yi kace-kace da jini, jikinsa ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Ganin yadda ta yaga rigar jikinta, kaɗan ya rage ta yage gida biyu. Bakinsa ne ya fara motsawa yana karanto ayoyin tsari yana ci gaba da tunkarar wurinta. Cikin tashin hankali ɗalibai suka fara ihu, waɗanda suka san shi suka fara ƙwala masa kira. Kai tsaye ya tunkari Raihan, ko waiwaye baya yi. Tana kallon sa ta fara ja da baya-baya. Hakan ba ƙaramin mamaki ya bawa kowa a wurin ba, ƙirjinta ba ƙaramin bugawa yake yi ba. Duk yadda ta so ta zartar da wani abu a kanta amma ta kasa. Yana ƙarasawa wurinta ya cafki kanta da hannuwansa biyu ya fara biya Suratul Baƙara da ƙarfi yana tofa mata. Tun tana daga tsaye ta fara layi har ƙafafuwanta suka gagara ɗaukanta. Luwu ta faɗo kansa jikinta a sake cikin fitar hayyaci. Kamar haɗin baki haka mutanen wurin suka ɗauki sowa da tafi. A hankali ya kwantar da ita cikin ciyayin da ke ƙasan wurin, sai da ya dubi hagu da dama sannan ya ciro mayafin da ya naɗe wuyansa ya rufa mata jikinta. Ganin haka ya sa tsirarin 'yan department ɗinsu suka fara ƙarasowa. Kallon su yayi duk da bai san su wane ne suke karatu da ita ba ya ce, "Su wane ne suka san gidan su yarinyar nan?" Cikin haɗin baki wasu samari suka ce, "Intisar." Sai dai duk yadda aka duba harabar wurin babu Intisar, babu alamarta. Tun zuwan Alamin wurin a firgice Intisar ta ja da baya. Yana fara karatu ta ɓace daga wurin don wani irin tiriri ne ya tasan mahalaka ta. Cikin gajiyawa da kallon da mutanen wurin suke yi masa ya ce, "Ita kaɗai ce ta san gidansu?" Wani lecturer da ƙarasowarsa kenan ya ce, "Mahaifinta ba ɓoyayye ba ne, 'yar gidan Alhaji Abdullahi ce." Yana tsaka da magana wata budurwa ta ce, "A unguwar Sharaɗa suke, mun je gaisuwar ƙanwar mahaifinta." Alamin ya ƙarasa wurin malamin ya ce, "Ya kamata a kai ta gida malam, zamanta a wurin nan bai kamata ba." A tsorace malamin ya riƙo kafaɗar Al'amin ya ce, "Ai ya kamata ka ƙarasa ladanka kawai." Ganin a tsorace malamin yake yasa Al'amin ya yi ɗan jim yana nazari. Ɗagowa ya yi ya kalli yarinyar da ta faɗi unguwar su Raihan ya ce, "Ina jakarta take?" Da hannu ta nuna masa wurin da jakarta take. Yana ƙarasawa ya ɗauko wayarta ya cire layinta ya saka a wayarsa. Numbar iyayenta ya duba amma duk searching ɗin da ya yi bai gani ba. Yana cikin dubawa ne ya ga an sa "My heart". Guntun tsaki ya yi a zuciyarsa, ya ɗauka ko lambar saurayinta ne. Yana kira ya ji muryar Daddy ya ɗauka yana faɗin, "My baby, ya school ɗin?" Alamin bai amsa ba, ya zayyane masa abin da yake faruwa da Raihan tare da shaida masa wurin da take. Yana gama maganar ko jiran ta bakin Daddy bai yi ba ya cire layin ya mayar mata cikin wayarta. Jakarta ya miƙa wa matashiyar budurwar sannan ya raba ta gefe ya wuce, don shi kansa sauri yake yi saboda uzurin da yake gabansa. Uwa uba kuma ga jikinsa da ya ɓaci da jini kace-kace.
A ƙasa da mintuna 15 Dadi ya ƙarasa cikin makarantar, ikon Allah ne kawai ya kai shi, don yanda yake jin sa kamar zai tashi sama. Yana zuwa ya fara kutsawa cikin mutane, da hannuwa biyu ya ɗauke ta ya saka ta a mota, ya figi motar da gudun gaske, kai tsaye asibiti ya wuce da ita. Yana zuwa likitoci suka karɓe ta, sai dai dole sai da suka buƙaci ganin statement ɗin police. Dadi yana tsaye a wurin ya yi wa DPO ɗin unguwa uku waya. Ya sanar masa halin da ake ciki. Kasancewar abokinsa ne ya sa ba a samu jinkiri ba, nan take ya turo da police officers guda biyu. Ƙarin ruwa da allurai aka yi mata, sai allurar bacci. Ta jima tana bacci sannan ta farka, a lokacin Momi na zaune a gefenta. Kallon wurin da take ta yi, ta kalli Momi da mamaki ta ce, "Momi, menene ya kawo ni nan? Menene ya faru da ni na ga jini a jikina?" Momi ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ba na son tambayoyin nan haka Raihan. Na taimaka miki ki shiga ban ɗaki ne?" Kai kawai Raihan ta gyaɗa mata. Momi ta riƙe ta. Sai a lokacin ne ta lura da abin da aka rufe mata jiki da shi. Shiru ta yi tana kallon mayafin. Ajiyar zuciya ta sauke, ta sa hannu ta janyo mayafin tana ƙare masa kallo. Lokaci ɗaya a zuciyarta ta buga, ƙamshin turarensa ya doki hancinta, kamar zautacciya ta dubi Momi tana cewa, "Wallahi wannan ƙamshinsa ne, don Allah yana ina, Momi?" Intisar kuwa tsaye take a gaban abar bauta bayan ta gama zayyane mata jawabin abin da yake tafe da ita. Abar bauta cike da farin ciki ta ce, "Tabbas Huzaifa ya bata baya kamar yadda Jabbulkasi ya bashi shawara, amma ke kin san wane ne mijinki, bai bar Raihan gaba ɗaya ba sai dan cimma burinsa. Tabbas ta faɗa tarkon ƙaunar wannan saurayin, sai dai ina jiye masa hukubar Huzaifa." Mugaza ta ɓata fuska tana faɗin, "Ina murna bako ya tafi, ashe yana bayan gari. Kenan a kowane lokaci Huzaifa zai iya waiwayar Raihan." A bar bauta ta jinjina kawunan da ta ce, "Faɗi ki ƙara, domin tafiya yayi dan ya dawo da shirinsa." Mugaza ta jinjina kai cike da takaici ta ce, "Menene abin yi gare ni?" A bar bauta ta yi jim sannan ta ce, "Idan kin ga Huzaifa ya rabu da Raihan, sai an nema mata magani. Kuma sai idan ta auri wani namijin mai tsananin riko da ibada. Ita kanta sai ta dage da riko da addini, amma kina ganin mu ma za mu sha?" Mugaza ta girgiza kai cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane menene haɗin mu da ita ba." A barbauta ta yi mata wani kallo sannan ta ce, "Kina nufin da ke da ni da sauran 'yan ƙungiya za mu tsira ne? Muddin ta samu waɗannan abubuwan da na lissafa? Sai sun tarwatsa shirinmu, da ni da ke da ƙungiya za mu hallaka, komai zai wargaje mana." Mugaza ta jinjina kai idan lamarin ya saka ta a tsakiya, wannan shine ake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Jikin Mugaza ba ƙaramin sanyi yayi ba, amma gani take yi tana iya haƙura da komai akan Huzaifanta. A wurin da take tsaye ta durƙusa ta zauna tana shirin yin magana, a bar bauta ta katse ta da cewar, "Yanzu dabara ta rage namu, domin shi kansa Huzaifa matuƙar ya dawo da nasara ba zai bar mu ba. Ban san me yasa abubuwa suke rikice mana a lokaci ɗaya ba. A koda yaushe nasara nake gani a gabana, amma wannan karan tana neman kuɓuce min." Zumbur Mugaza ta miƙe tsaye ta ce, "Ki bar min komai a hannuna, ni na san yadda zan ɓullo wa al'amarin." Da yake kan abar bauta ya kulle, nan take ta amince da buƙatar Intisar. Ga Hatsabibiya da 'yan tawaga sun tafi nemo wa ɗakin arziki jinin da zai sha ya ƙoshi. Kabiru tun fatar jikinsa na damunsa har abin ya fara zame masa jiki. Wata rana yana zaune a ɗakinsa bayan ya gama tilawar Alƙur'ani mai girma. Ya samu kofi ya karanta Falaki da Nasu bakwai bakwai, sai Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu uku uku, kamar yadda ya saba kullum bayan ya gama tilawar Alƙur'ani. Yana gama tofawa ya shafe jikinsa, babu jimawa bacci ya ɗauke shi. Ya jima yana bacci sai bayan wani lokaci ya farka, kai tsaye ya ɗauki buta ya wuce ban ɗaki don lokacin har an fara kiraye-kirayen sallar azahar. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba na baccin da ya yi mai tsawo. Bayan ya idar da sallah ne kamar wanda aka ce wa ya kalli madubi, sai gani ya yi jikinsa fayau, babu wannan fatar macijin. Farin cikinsa ne ya ƙi rufuwa, sai shafa jikinsa yake yi yana sake duddubawa. Nan take ya faɗi ya yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya yi masa, ta yaye masa wannan lalurar da ya yi, kamar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Haka Kabiru ya riƙa shige da fice a cikin farin ciki. Washe gari mai kosai ya kai wa kuɗi ta yi wa yara sadaka don nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da mamaki Momi ta dubi Raihan don ta yi tsammanin har lokacin Raihan tana cikin ciwonta ne. Tana nan tsaye Dadi ya turo ƙofa, yana ganin Raihan a zaune ya washe baki cikin jin daɗi ya ce, "My baby." Raihan ta yi wa Dadi murmushi sannan ta ce, "Dadi, ina mai wannan abin yake?" Ta ƙarasa maganar tana nuna mayafin jikinta. Hannuwa ya wara mata yana faɗin, "Ban san nawa ne ne ba, ina jin na wata classmate ɗin naki ce." Turo ƙofar da Intisar ta yi ne ya katse maganar Dadi. Raihan ta girgiza kanta ta ce, "Wannan ba na kowa ba ne sai namijin da zan aura. Wallahi Dadi ina son sa." Lokaci ɗaya Momi.
Da Daɗi suka zaro idanu don wannan baƙuwar kalma ce da ba su taɓa jinta a bakin Raihan ba. Ko a baya da samari suke nuna soyayyarsa a gare ta, ba su taɓa ji ko ganin ta nuna alamun soyayya ga wani ba. Dadi ya yi saurin cewa, wani ɗan baiwa ne kuma wani mai rabon ne? Intisar da ke gefe ta furta, "Daɗi, wani mai rabo ne, don nima yau sai da ta yi min maganarsa." Momi ta mayar da kallonta ga Intisar ta ce, "Au, wai da gaske ne al'amarin?" Raihan ta tura baki gaba tana faɗin, "Momi, da baki da abin da nake gaya miki ba." Momi ta sa hannu a baki ta ce, "Ina na isa na ce uwar mai gari ta yi ƙarya?" Gaba ɗaya suka sa dariya. Tiryan tiryan Raihan ta yi musu bayanin yadda aka yi suka haɗu da Al'amin. Sai da suka gama sauraron ta, Momi ta ce, "To yanzu Raihan, daga haka ta haɗa ku da mutum bai ce yana son ki ba, sai kawai ki fara son sa. Shin ma kin tabbatar da wannan mayafin nasa ne? Haba dan Allah Zainabu, yanzu ke ba murna zaki yi ba, kina ganin duk saurayin da ya fito wa yarinyar nan kinsa take yi? Yanzu kuma ba sai mu taya ta da neman yaron ba?" Daɗi ya katse Momi cikin faɗa. Momi ta sauke ajiyar zuciya, a hankali ta furta, "Daɗi, ka fahimci abin da nake nufi, shin yaron yana son ta ne? Kawai daga haɗuwa bata san halinsa ba sai ta faɗa soyayya tare da shi?" Daɗi ya ɓata fuska ya ce, "Ki bar batun soyayya, idan kuɗi na magani zan nemar mata soyayyarsa a gurinsa. Zan shiga makarantar tasu na nemi wurin da yaron yake. Ke kin tabbatar ɗan makarantar ku ne Raihan?" Raihan ta gyaɗa fuskar ta ɗauke da murmushi don har ayyanawa take yi sun tsunduma cikin soyayya. Kwanan Raihan ɗaya aka sallame ta saboda babu wani abu da yake damunta. A ranar ne Daɗi ya fara binciken Alamin, sai dai ko mai kama da shi babu wanda ya ce ya sani. Wannan maganar ba ƙaramin ɗaga hankalin Raihan ta yi ba. Hatta abinci ma sai Momi ta yi da gaske sannan take samu ta ci. Ga binciken duniya da likitoci suka yi, sun ce ba ta da wani ciwo sai matsalar damuwa, wato depression. Ita ce ta yi mata yawa, don haka za ta riƙa yin abubuwa kamar mara hankali ko kuma shafar iska. Daɗi na jin wannan bayanin ya hau kai ya ɗare, har yana yi wa Momi ƙarin bayani dangane da ciwon. Ita dai Momi ta ji shi ne kawai, amma har zuciyarta ba ta aminta da maganar ba. Daɗin da ta ji dai, likitan ya ce zai ɗora ta akan allurai wanda za a riƙa bata akai-akai, wanda za su taimaka mata wurin rage halin da take shiga. Daɗi na fitowa daga asibiti suka haɗu da Dr. Mohsin. Sai dai duk lokacin da Daɗi ya ɗago masa da zancen ciwon Raihan zuwa tafiyarsu Indiya, sai ya ji ya manta komai. Sai dai ya yi ta yi wa Daɗi kame-kame, ganin haka ya sa Daɗi ya haƙura ya daina yi masa maganar har ya yi tunanin sake mata wani likitan. Suna haɗuwa suka gaisa faram-faram, Dr. Mohsin ya tambayi jikin Raihan, daga haka suka yi sallama. Daɗi na shiga mota saƙo ya same shi daga hukumar makarantar su Raihan. Daga harabar asibitin kai tsaye makarantar su Raihan ya wuce. Takarda suka ba wa daɗin Raihan na dakatar da Raihan daga makaranta har sai ta samu lafiya. Wannan labarin ba ƙaramin ɗaga hankalin Daɗi ya yi ba. Lokacin da ya shiga motar har sai da ƙwalla ta zubo masa. Zuciyarsa dagule ya wuce gida, yana zuwa ya sanarwa da Momi abin da yake faruwa. Ita kanta bata ji daɗi ba, amma sai ta fawwala wa Allah lamaranta tare da addu'ar Allah ya bayyana ainihin ciwon da ke damunta ta hanyar warakarsa. A wannan lokacin Momi ta dage sosai da sallar dare, kuma tun abin da ya faru da ita a baya bai sake faruwa da ita ba. Wani lokacin idan tana sallar dare har kuka take yi tana gaya wa Allah bukatunta, domin komai ya dagule mata. Ga mitar da su Inno suke yi mata akan yarinyar ta ta girma, babu wani tsayayyen miji, abu 10 da 20 ne ya haɗe mata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.